Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barka da warhaka, barka mu da sake saduwa wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. ‘Yan uwa, da yawa daga cikin masu bin sallar tarawihi, wato sallar asham, sun jahilci samun cikakken ladan sallar tarawihin. Zaka ga mutum ya zo sallar asham, ya bi liman raka'a huɗu ko raka'a takwas, sai ya tahiya shi ba tare da an gama sallar tarawihi da shi ba. Shi kuma jama'a, duk wanda bai sallaci sallar tarawihi ba tun daga farko har ƙarshe tare da liman, to baya samun cikakken ladan tarawihi. Me yasa? Za mu zo mu yi bayani akan haka. Da yawa daga cikin 'yan ba san cewa ba, in dai mutum bai tsaya ba aka yi sallar tarawihi da shi tun daga farkon ta har ƙarshe, to wallahi ba zai samu cikakken ladan tarawihi ba, wallahi ba zai samu ba. A ƴan wa, a taƙaice takaicewa dai, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ke hadisi na Abu Huraira, wanda manzala ke cewa: "Man qama ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Ma'ana, duk wanda yayi sallar tarawihi a watan Ramadana, to Allah ya gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Wannan sallar da yana mai imani, yana mai neman lada. Fassarar ladan da mutum zai samu na gafarar zunubai, Annabi ya ƙara fassara shi a wani hadisi wanda Abu Dawud ya kawo shi a hadisi mai lamba 1375, haka Ibn Majah ya kawo shi a hadisi mai lamba 1327, haka Nisa'i ya kawo shi a hadisi mai lamba 1605, haka Albani ya kawo shi, kuma Albani ya inganta hadisi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Albani yake faɗa, sabata annahu raghiba fi salati tarawih jama'atan faqala. Annabi ya kwadaitar da mutane wajen samun ladan tarawihi, yana mai cewa, mana a can ya ce duk wanda ya salar tarawih za a gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa ko? To Annabi ya yi sharhin wannan bayanin ga yanda mutum zai samu wannan lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yayi sallah tare da liman, bai tafiya shi ba har sai da ya bari aka gama shafa'i da wutiri tare da liman, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an rubuta masa kamar yayi dare, ya cika dare gaba ɗayansa yana sallah, ma'ana kamar ya sallaci daren ne gaba ɗaya. A nan gurin ku ji abin da Albani ya faɗa. Albani abin da ya faɗa cewa hadal thawabu, ya ce wanga ladan babu mai samun shi, la yanaluhu, babu wanda zai same shi, illa man salla ma al imami hatta yantahi min salat, har sai wanda ya tsaya yayi sallah tare da liman har aka yi shafa'i da wutiri. Da yawa daga cikin mutane suna barin shafa'i da wutirin. To ka sani, in ka tafiyar ka ba a yi shafa'i da wutiri da kai ba tare da liman, ba ka da ladan cikakken sallah asham. Domin ya ce fala yastahiqu sawab al mawdu'u bihi fi hadha al hadith. Yace duk wanda ya tafiya shi bai tsaya ba liman ya shafa'i da wutiri, ba zai samu wannan ladan da aka faɗa wannan hadisi. Yace ladan shine huwa qiyamul laila. Haka an tambayi Bin Baz, Allah masa rahama. Bin Baz ban malami ne na addinin Musulunci. Aka masa tambaya cewa iza sallal insana fi Ramadan ma'a man yusalli 23 raka'a, ya ce idan misali mutum ya bi sallah a bayan limamin da yake sallar raka'a 23, ya ce to wannan mutumin da ya bi wannan limami sai ya takaita a raka'a guda 11, ma'ana ya sallaci raka'a guda 11 tare da liman, sai ya tafiya shi, liman bai karasa ba. Yace shin wannan yana samun lada? Bin Baz yake cewa ba zai samu ladan cikakke ba. Yace domin ni Annabi ya ce man qama ma al imami hatta yansarifa, sai ka wannan hadisin. Bin Baz ya ce dan haka ko da liman yana sallah raka'a guda 23 ne, ba za ka samu ladan tarawihi ba sai ka tsaya an ƙara 23. Da haka wanda suka tayi umara, suke umara a garin Saudiya, ku sani in kana bin liman a haramin Makka, sai an yi 23 da kai ne gaba ɗaya za ka samu ladan asham ɗin. Haka domin Bin Baz yake cewa fal afdal lil ma'mum an yaquma ma'al imami hatta yansarif. Bin Baz yake cewa domin abin da ya tabbata a sunna shine mutum ya bi limami har sai liman ya kare. Kaga kai in kai 11 liman bai kare ba. Da haka wannan kuɗi ba a cikin fatawa nashi, Bin Baz ya faɗa mujalladi na 11, shafi na 325. Haka Sheikh Ibn Jibrin rahimahullah, babban malami na shi ma, yake cewa qiyamu Ramadan.
Yahsulu bi salatati juz'un min kulli laila. Yace samun ladan asham, tun yana samun ladan dare ƙwaya ɗaya idan ya bi liman tun daga farko har tsaye. Yace sawa'un kana zalika bi salatati 11 raka'atin, wannan yana kasancewa ne idan limamin mai sallah raka'a 11 ne, aw salasin wa ashirina, ko kuma limamin mai sallah raka'a 23 ne. Yace duka ɗinsu babu mai samun cikakken ladan asham har sai ka bari limamin ya sallaci rako'in gaba ɗaya, shafa'i da wutiri, imma mai sallatan 11 ne, imma mai sallatan 23 ne. Yake cewa wannan ya tabbata a hadisi ne, yake cewa domin yake cewa ko da limamin yana sallar asham a minti 30 ne, to ka tsaya ka bi shi ya kare a minti 30, ka samu ladan daren gaba ɗaya. In ma awa ɗaya yake yi, kai dai ka samu ladan gaba ɗaya. Amma ka tafiya ka bai kare ba, Jibril yake cewa ba za ka samu ladan ainihin wannan ladan asham ba. Wannan ya fatawa a cikin fatawa na shi shafi na 24 a mujalladi na 9. Don haka sai Jibrin wani yake tambaye shi cewa to yanzu misali malam, masallacin da muke bin asham liman biyu ne, akwai liman ɗaya yake fara rako'in farko, limami ɗaya sai idasa. Shin idan na tsaya da limamin na farko, bayan limamin na farko ya gama sai na tafiya ta ban jira na bin ba, zan samu ladan? Jibril yake cewa ba za ka samu ba. Yake cewa fa yanbaghi liman arada an yanawala salat hatta yansarifa kullal kilal imamain. Yace duk wanda ke so ya samu ladan tarawihi, ko da liman biyu ne suke ba da sallah asham, to ka jira har sai gaba ɗaya limaman sun ƙare, an yi shafa'i da wuturi da kai, tukwanin za ka samu ladan tarawihi. Amma in ka tafiyar ka lokacin da limamin na farko ya ba da, ya ce ba za ka samu ladan ba. Ya ce me yasa? Saboda ai wannan limamin na biyu da limamin na farko, shi limamin na biyu ya tanawa bani ne, ai suna yin tanawubanci ne. Limamin ɗaya sai in ya kawo cikon ne take cika asham. An fahimta? Misali zaka samu wani masallacin raka'a guda 11 ake, liman na farko ya yi shidda na farko, liman na biyu sai da guda nawa? Guda biyar, huɗu da wuturi guda. To wannan na farkon da ya ka tayyaka baka da ladan tarawih gaba ɗaya, dole sai ka za hauta wannan nabin ya zo. Haka an tambaye babban malami Ibn Usaymin, Allah ƙara masa yarda, ya ce man salla ma'a al-imam al-awwal salatu tarawih thumma sarafa, hal yu'tajar, hal yu'dar bi dhalika qiyam layla? Aka ce Usaymin, shin wanda ya bi limamin warko a sallar asham, da limamin warko ya sabga shi ma sai ya tsaye shi bai tsaya limamin na biyu yayi ba, shin yana samun ladan sallar asham gaba ɗaya? Yace a'a. Yace a'a. Faman qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Yace fa hadha huwa as-sahih wa thawabu an sunnah. Usaimin yake cewa a'a, ai dole ne sai in ka tsaya liman ya kare asham gaba ɗaya, biyu sun kare gaba ɗaya, tukun zaka samu ladan. Yace li anna hadha al-imamani yu'tabaru kullum minhuma imana imaman wahida. Yace saboda wannan limaman gaba ɗaya ana gani ne kamar duka sallar tarawih ƙwaya ɗaya ce. Da haka ya ce na'ibun anis sani, ko kullu wahidin minhuma na'ibun anis sani, mana kowane ɗaya daga cikin limaman guda biyu na'ibi ne akan kowanne. Da haka ga cewa ba dole hatta ya ce fa yu'tabarani bi manzilati imamin wahidi. Yace kaga wannan gaba ɗayan nasu ana i'tibarin dukkan su kamar liman ƙwaya ɗaya ne. Yace fa yabqa al-insanu hatta yansarifa al-imamu thani. Yake cewa li annana na'lam anna thaniyata mukmilatan li salati al-awwal. Dole ne mutum ya tsaya har sai limamin nabi ya gama, saboda abin da ya tabbata shine nabiyin in ya kawo ne sallah asham ta cika. Jama'a, akwai dalilai da yawa, babu lokaci in karanta su gaba ɗaya. A taƙaice cewa dole ne ba za ka samu sallar asham ba sai in ka tsaya an shafa'i da wutiri. Duk wanda suke tahiyar su ba an yi raka'a huɗu ko raka'a shidda, ba su tsaya aka ƙare shafa'i da wutiri ba, ba su da ladan sallar asham cikakke. Wannan su sani, ba su da ladan asham cikakke. Wani shine mafi yawan maganganun malamai. Mafi yawa daga cikin masu tserewa din kafin a ƙara irin mutum biyu ne. Na farko, wasu sun jahilci cewa wato he in ka yi shafa'i da wutiri tare da liman da kake samun cikakken ladan. Wasu kuma na biyun suna komawa gida ne su ƙara yin wata sallah da dare, shi yasa bisa iya yin wuturi tare da liman, sai in sun koma gida su yi wuturin su. Me yasa? Saboda ba a wuturi biyu. Dan tule ka ta yanda ka ɗin ta kama gaba ɗaya dai Ba za ka samu ladan asham ba sai in ka yi sallar asham tare da liman tun daga farko har ƙarshe. Muna fata Allah sa mu dace. Wannan shine magana mafi inganci. Wannan bidiyon dan uwa ka yaɗa shi zuwa ga group na WhatsApp, TikTok ne ka yaɗa, domin wasu ji wannan saƙo, domin da yawa da kai musulmi sun jahilci sallar asham, wanda kuma ba za ka samu ladan ba sai an gama da kai. Allah sa mu gyara. Da haka mu gama bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.